إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wadda yake shine 9 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2026. Cikin yardar Allah da ƙaddarawarsa, Allah ya ƙaddari sake haɗuwarmu a wannan masallaci na Nana Maryam domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi da muke, shine Matnul Ashmawi, wadda idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya wato game da bayanin mutum idan azuminsa ya karye ko in ya karye azuminsa da gangan. Sai malam ya ce fa'alaihi alqada'u wal kaffara. Anan muka tsaya, wadda mun fara bayani na gaba, muka tsaye da karatun haka, muka ce yau in Allah ya kaddar rayuwar mu za mu daura inda za mu tashi. Wal kaffaratu fi zalika kullihi, kaffara akan bayanin da yayi duka. Idan malam ya ce maka za a yi kaffara, ya ce shine it'amu 60 miskina, shine ciyar da miskinai 60, muddan likulli miskinin, za a ba da mudu na sa'i ga kowane miskini, bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallama, irin ma'auni na Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda mun yi bayaninsa satin da ya wuce. Wannan mudun yana ɗaukan kwano 1.5 a irin awonmu na nan gida. Wasu jihohi kuma kwano 1 ne, shine tiya. Mun san yanzu akwai jihohin da suna awu ne da tiya, wadda suke yi da tiya yana daidai da wancan kwano. Saboda haka mutum zai ba da guda 60 ga mutum 60, kowanne za a ba shi guda ɗaya. Idan ya kasance dafaffen abinci mutum zai ciyar, zai ciyar da kowa ya ci ya ƙoshi na lokaci guda, na lokaci guda. Idan mutum zai ciyar, in ma ɓangaren kafara ne, in ma ɓangaren ramako ne, ko mutum ba zai iya azumin ba zai ciyar, wannan haka zai yi. Anas ɗan Malik da ya girma ya manyanta, ya zanto baya iya yin azumi, idan wata ta ƙare sai ya tara mutane adadin azumin da aka yi a wannan shekarar, sai ya ciyar da su abinci na lokaci guda. Da zarar sun ci sun ƙoshi, magana ta ƙare, ya rama azuminsa ko ya yi azuminsa na wannan shekarar. To idan mutum zai ciyar, zai ciyar da mutum 60, kamar yadda muka faɗi a baya a karatunmu da ya gabata, Idan mutum ya ɗauki wannan sa'i 60 ɗin sai ya bawa mutum ɗaya, to saura masa mutum 59, don mutum ɗaya bawa. Shi yasa kowanne sa'i ɗaɗɗaya za a bashi miskinai guda 60. Idan kuma dafaffe ne, miskinai 60 za a ciyar. Ya ce wa huwa afdalu, wannan shi ya fi. Walahu an yukaffira bi itqi raqaba, zai iya kafara ta hanyar ‘yanta baiwa mu'mina, wacce take mumina ba kafira ba.
Yanzu su miskinai 60 ɗin nan, ina za a same su?
A'a, samun miskinai 60 ya fi komai sauƙi.
Ya suke?
Duk miskinin da zai ci zakka za a iya bashi. Miskini duk mutumin da bayi da abincin shekara guda, ko mutumin da bayi da abincin wata 6 mafi karanci a ajiye, wannan miskini ne. Yanzu kaga yadda aka ci wanda bayi da abincin wata 6, ai su suka fi yawa garin nan. Masu abincin shekara ba su da yawa. To irinsu duk wanda ka bawa yayi. Na'am. Yace au bi siyami shahrayn mutatabi'aini, ko kuma yayi kafarar da yin azumin wata 2 a jere, wanda shi ma karatunmu da ya gabata mun yi bayani akai. Duk inda aka ce mutum zai yi kafara sai yi azumin wata 2, kafara ce ta azumi, kafara ce ta kisan kai, kafara ce la'alla ta wani ta zihari ko makamancinsa. Malamai suka ce da aka ce a yi kafaran wata 2, wata 2 yana ɗaukan sura guda biyu. Wanda ya fara a farkon wata, mai yiwa yau wata an ga jaririn wata, sai mutum washe gari sai tashi da azumi, zai yi wannan watar ta ƙare, watar gaba ma ta kama ta ƙare, duk yana azumi. Ko kwana 29 tara suka yi, kafararsa ta yi, yayi azumi 58 kuma ya sauke. Amma idan ba a farkon wata zai fara ba, shine zai yi watanni 2 cikakku, shine kwana 30 30, shine zai jera kwana 60 yana azumi. Wanda haka kenan mutum ko da wanne ya fara, in ya fara a farkon wata, wannan wata 2 ake so, ba ka'idan 60 aka sa masa ba. Idan kuma ya fara a tsakiyar wata, ka'idan kwana 60 aka bashi, nan da zai kwana 60 a jere, in ya ƙare su wannan duk inda aka je sun kai wata 2. Sai malam ya ce wa ma wasala min ghairil fami, duk abin da ya wuce ya shiga jikin mutum ba ta baki ba, yake cewa ilal halki, ya kai zuwa ga maƙogoro, min uzunin, mai yiwa ta kunne, ya sa maganin ciwon kunne sai ya ji ɗanɗanonsa a maƙogoronsa, au amfin, ko ta hanci, ya shaƙi abu bai yi ganganci ba sai abin ya wuce ya je har maƙogoronsa, au nahwi zalika, ko makamancin haka, walau kana bakhuran, malam ya ce ko da irin turaren nan ne mutum ya ji makakinsa a maƙogoro, fa alaihi alqada'u faqat, zai rama azumin ne kawai. A nan wurin malam ya nuna mana wa'annan ababe suna karya azumi, amma a zance mafi rinjaye, mutumin da ya tashi wani abu ya shiga ta kunnensa ya ji shi a makogoro, ko ya sa kwalli ya yi kaki ya ga kwallin ya fito ta makogoronsa ta bakin shi, ko ya sa abu a hancinsa ya ji shi a makogoro, ko ya shafa wani mai a ciwo sai ji ɗanɗanonsa a bakinsa ko makamancinsa, duk wannan baya karya azumi a asali, saboda wannan abun ba abinci ba ne, wannan abin ba abin sha ba ne, wannan abin baya ɗaukan matsayin abinci, baya ɗaukan matsayin abin sha. Da wannan malamai mafi rinjaye sun tafi akan cewa irin waɗannan ababe ba sa karya azumi. Su kuma malaman Malikiya sun kawo su a matsayin mutum ya rama azumi ne saboda saddu zari'a, saboda toshe ƙofar barna, saboda tare mutum kar yayi. Don idan suka bar mutum, suna ga aka bar mutum yau yayi a ce ba komi, wata ran zai da gangan. Shi yasa suka toshe wannan ƙofar, suka ba da to idan mutum yayi sai ya rama azumi guda. To duk abin da ya isa zuwa ga maƙogoron mutum, wannan ga ƙa'ida baya karya azumi. Malam ya ce wa mithluhu balgham, malam ya ce haka misalin kaki, almumkinu tarhuhu, Wanda zai yiwu ka tofar da shi, sai ka ƙi tofarwa ka haɗiye. Malam ya ce shi ma azumi sai an rama azumi guda a dalilin wannan haɗiye kakin da za a iya tofarwa. Wannan duka malam ya kawo su a babin ababe da suke karya mutum azumi kuma zai rama. Amma zance mafi rinjaye, wayannan ababe duka ba sa karya azumi. Kaki hukuncin yawu suke bashi. Suka ce sai dai idan mutum ya jawo kakin da ƙarfi ya fito da shi ya zo har bakinsa, suka ce abin da ya fi shi ne ya tofar da shi, kar ya mai da shi kuma ya haɗe. Wal ghalibu min al madmada, haka malam ya ce ruwan da ya rinjayi mutum lokacin kuskuren baki, wasiwa ko lokacin yin aswaki, sai wani abu ya wuce a garin kuskuren baki, sai ruwa ya wuce a garin goge baki, yin aswaki, sai wani diddiga ya wuce, sai ya wuce jikin mutum, ko sai mutum ya haɗiye shi bisa kuskure. Malam ya ce dukkanin waɗannan mutum zai rama azumi guda. A wurin malaman Malikiya duka mutum zai rama. Amma abin da ya shafi kuskuren baki da shaƙar ruwa a hanci, suka ce baki hanya ce ta abinci, haka shi ma hanci hanya ce ta abinci. Shi yasa da mutum zai yi rashin lafiya ba zai iya cin abinci ba, sai kaga ana zuba masa abinci ta hanci, saboda wannan hancin suna iya haɗuwa da hanyar abinci a ciki, suna iya haɗuwa. Saboda haka yana ɗaukan hanyar abinci. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iba. Manzo Allah ya ce in ka zo alwala ka tsananta shaƙar ruwa a hanci, ka kai matuƙa wurin shaƙar ruwa da kyau. Ya ce illa an takuna sa'iba. Manzo Allah ya ce sai dai in azumi kake, kar ka tsananta. Kaga wannan ya nuna kenan mai azumi in ya shaƙi ruwa da ƙarfi ya wuce ta hancinsa, tunda manzon Allah ya ce kar kai in kana azumi, kenan yana karya azumi. Da wannan malamai suka ce idan mutum ya shaƙi ruwa da ƙarfi a hanci ya kai zuwa ya wuce ciki, ko ya kuskuri baki ya yi wasa da ruwa a bakinsa ya ɗaga kai sai ruwan ya wuce, suka ce duk wannan azumi ya karye, suka ce mutum zai rama azumin shi. Sannan ya ce wa kullu ma wasala ila ma'ida, malam ya ce duk abin da ya isa zuwa ga uwar hanji, mutum ya ji abu a ciki, ya ce walau bil hukunatil ma'i'a, ko da da allura ce da aka saba yi ta ruwa, allura ta rashin lafiya, ya ce aka yi mutum wannan allurar sai ya ji ɗanɗanon allurar a maƙogoronsa, sai ya ji alamar abun ya wuce jikinsa, a nan a wurin Malikiya sai mutum ya rama azumi. Yake cewa wakaza man akala ba'da shakkihi fil fajr, haka duk wanda ya ci abinci bayan yana kokonton alfijir ya keto ko bai keto ba. Mutum ne tashi da asuba ƙarfe nawa, mai yiwa bayi da agogo, sai ya ce kawai yanzu bari, ba zai ma buɗe ƙofa ba, bari kawai ci abincinsa, daga baya sai ya buɗe ƙofa, in ma ya ga gari ya waye dai shi ya riga ya ci. Sai ya ɗebi abincinsa, yanzu yana shakka alfijir ya keto ko bai keto ba. To a wurin ƙa'ida shine mutum ba zai ci abinci ba sai ya tabbatar alfijir bai keto ba. Idan mutum ya ci abinci a irin wannan yanayin, to malam ya ce zai rama azumi. Alfijir ya keto ko bai keto ba, kana cikin shakka, magana ta ƙare, mutum zai rama azumi. Ko mai yiwuwa mutum yana duba agogon wayarsa, waya ta ɗauke, ya rasa ƙarfe nawa, abin da ya kamata ya buɗe ƙofa ya fita waje tabbatar. In ya fita ba zai rasa mai masa bayani ba. Idan mutum ya rasa shi ne a nan ne za a ce sai ya yi gini akan yaƙini, sai ya duba yanayi, idan zai iya ganewa ya duba ya ga alfijir ya keto ko bai keto ba. A yanzu ba kowa yake iya gane ketowar alfijir ba, amma sai aka sauƙaƙa ma al'umma ta hanyar ba su lokaci na agogo. Yanzu akwai kalanda da za ta yi maka magana, misali ƙarfe 5 da minti 10 kaza alfijir zai keto, shikenan sai ka gino akan wannan. Idan lokacin yayi, ya zama an haramta maka cin abinci. Idan lokacin bai ba kuma, kana da damar ka ci abinci. Sannan akwai wata mas'ala, idan mutum ya fara yin sahur sai alfijir ya keto, amma bai gama yin sahur ɗin ba, ya fara yana cikin cin abinci sai ji an yi salatu, sai lokacin ketowar alfijir ya yi, A wurin Malikiya ka'ida shine mutum maza sai ya cire hannu, ya daina cin abincin, ya daina shan abin shan, magana ta ƙare. Daga nan an hana shi sai rana ta faɗi. Amma hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku yana cin abinci, yana yin sahur, sai alfijir ya keto, manzo Allah ya ce fala ya da'aha hatta ya qadiya hajatahu min. Kar mutum ya bar cin abincin sai ya gama biyan bukatarsa, sai ya ƙoshi, sai ya gamsu, sai ya ga ya ishe shi. Idan ya wadatu shi kenan sai ya bari. Wannan kuma hadisi ne tabbatar da haka. To idan mutum yana sahur sai alfijir ya keto, aka ce alfijir ya keto, a ban karasa ba, bari karasa sai in ci gaba da cin abinci na sai na gama. Amma nan ma malamai suka ce banda yin ganganci. Mai yiwuwa mutum ya tashi da asuba ya ga saura minti 2 alfijir keto, kawai sai fara cin abinci. Don minti 2 su ƙare yana cikin cin abinci, ya ƙara wasu 13 kuma kai, ya yi minti 15 na cin abinci. Wani suka ce ba za a yi haka ba. Idan ka ga lokaci ya gure, haƙura za ka yi, ka nemi ko ruwa ka sha, shikenan sau ɗinka ya yi. Amma mutum ya zauna da gangan ya ci abinci har alfijir ya keto, wannan malamai sun ci wannan akwai kuskure a cikin matuƙar da lokaci dama ya ƙure. Amma mutum bai san lokaci ba sai fara cin abinci, yana cikin cin sai ya ji an yi salatu. Wannan malamai suka ce a nan mutum a lokacin zai ci gaba da cin abincinsa. Duk da wurin Malikiya idan bai san yaushe ne lokacin ba, to nan ba zai ma ci abincin ba sai ya tabbatar, saboda duk wanda ya ci abinci a lokacin da yake shakka, su a wurinsu sai ya rama azumi. Sai ma da yake kaza man akala ba'da shakkihi fil fajr laysa alaihi fi jami'i dhalika illa alqada. Dukkanin wannan babu komi a kansu face ramako kawai, babu kaffara. Amma dai mutum suka ce zai rama azuminsa amma ba zai yi kaffara ba. Wala yalzumuhu alqada fi ghalibin min dhubab. Haka ba zai rama azumi ba don kuda ya wuce masa ciki. Mutum la'alla yana magana ko yana tafiya a abin hawa, wani lokaci kuda sai zai shiga bakin mutum, kafin ka ankara ya wuce. Ya ce to irin wannan rinjayar kudan idan ta wuce wa mutum ciki yana azumi, mana ya ce babu komai. Au hubari tariqin, ko ƙurar hanya, au daƙiƙin, ko kuma wato gari, ƙura ta gari, a samu gari, mutum yana aikin gari, misali ko mai niƙan inji ne ko mai aikin siminti ne, a samu ƙurar irin wa'annan ababen su shiga jikin mutum. Mala ya ce dukkanin wa'annan. Ya ce au kaili jipsin, ko misali mai auna siminti ko mai gwada irin wannan aiki na simintin ko mai dakonsa ko makamancinsa, lisani'ihi, ga mai sana'anta wannan abu, yana aikin siminti ko yana kamfanin da ake siminti ko yana dakon siminti ko yana sayarwa ko makamancinsa, a suka ce duka wannan. Wala fi hukunatin min ihli, ya ce haka kuma wato koda wato allura da ake hukuna, ita ce allura, suka ce min ihlil, wadda ake wa mutum, la'alla a yi wa mutum allura a bisa lalura, allurar da ake ta gaba da za a dubi jikin mutum a soka masa allura don magani, ba don matsayin abinci ba, ba don matsayin abin sha ba, ba don matsayin ta bashi ƙarfin jiki ba, ba don matsayin ta sa masa kuzari ba, a'a, matsayin ta kashe masa ƙwayoyin cuta. Duk malin ya ce irin wannan duk babu komi a kai idan irin haka ya faru. Wala fi duhunin ja'ifa, haka mai da ake shafawa, a shafa ma fata ko a sa ma ciwo har a ji abin a makogoro ko a ji abin a jiki, malai ya ce duk irin waɗannan ababe ba sa karya azumi. Wa yajuzu lis-sa'imi siwak, ya halatta ga mai azumi yake aswaki, yana goge bakinsa, saboda mutumin da yake azumi bai ci ba bai sha ba, tiriri yakan taso daga ciki, yakan zo ya yi birki a bakin mutum. Shi yasa idan mutum yana azumi mafiya sai ka ji yanayin bakinsa ya canza, sai ka ji bakin mutum yana hamami, sai ka ji bakin mutum baka gane masa ba, saboda ya wuni bai ci ba, ya wuni bai sha ba.
Tirrin ciki yana fitowa babu abinci, idan ya taho zai birki ne a baki. Shi yasa mafi yawa yanayin baki yake canzawa. Mutumin da bakinsa ya canza, yanayin bakin ya canza saboda azumin da ya yi, wannan warin da bakin ya yi yakan tashi a ranar alkiyama a matsayin kamshi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya kirgo abubuwan da mai azumi yake ribauta da su, sai yake cewa fa inna, wato sai yake cewa lallai warin bakin mai azumi, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Yace hamami ko wari na bakin mai azumi ya fi kamshin almiski a wurin Allah. Shi yasa mai azumi ranar alkiyama zai tashi bakinsa yana kamshi saboda wannan hamamin da bakinsa yake yi a duniya saboda yana azumi. To an yadda mutum ya aswaki, amma malamai sun ce idan mutum zai yi aswaki, an fi so ya ɗauki abin da ba zai diddige ya shiga bakinsa ba, sannan an fi so ya ɗauki abin da ba zai ba da ɗanɗanon da zai kai ba cikinsa ba. Shi yasa suka fi so a yi da aswaki busasshe. Suka ce a yi da aswaki busasshe shi ya fi akan mutum ya yi da ɗanye. Duk da yake wasu malamai suna ga koda da ɗanye mutum ya so zai yi, sai dai ba a so yake haɗiye wannan ɗanɗanon da yake bakin nashi. To a game da abin da ya shafi aswaki, muna da ababe da yawa na tsaftace baki a yanzu, kamar makilin da ake amfani da shi. Mutum zai iya sanya shi ya goge baki da shi don ya tsaftace bakinsa yana azumi. Kamar Sheikh Usaimin an yi masa irin wannan tambayar rahimahullah, ya yi fatawar mutum ya nesanci irin wannan. Ya ce saboda shi makilin da makamantansu yana da wani abu kamar gas da yake harbawa yana shiga jikin mutum. Ya ce lokacin da mutum yake aswaki da wannan, la'alla za abin zai ke shiga cikinsa. Ya ce sai mutum ya kiyaye, shi ne abin da ya fi, kuma shi ne zancen da ya fi rinjaye, mutum ya kiyaye ɗin shi ya fi. Duk da wasu suna ganin duk mutum ya sa makilin ya goge bakinsa, matuƙar bai haɗiye ba, azuminsa yana nan, ba abin da ya same shi. Wallahu ta'ala alamu. Mala ya ce wa yajuzu lis-sa'imi siwaku fi jami'i naharihi. Ya halatta ga mai azumi yake aswaki yana goge bakinsa a wunin da yake azumin gaba ɗaya. Ya wuni yana goge baki ba laifi ba ne, babu laifi. Wal madmadatu lil atash, ko yake kuskure bakinsa saboda bushewan baki, kishirwa ta yi yawa, bakinsa ya bushe, ya sa ruwa ya kuskura bakin kawai ya kurkura sai ya tofar, a baya haɗiye ba. To irin wannan malamai suka ce babu laifi, baya karya azumi, amma kar mutum ya tsananta abun har yadda ruwa zai wuce bakin shi. Ya ce wal isbahu bil janaba, haka mutum ya tashi da janaba ba laifi ba ne. Mutum janaba ta kama shi da daddare, ya kusanci iyalinsa ko ya yi mafarki bai yi wanka ba, har alfijir ya kusa ketowa, sai ya yi sahur ɗin shi a haka, sai ya wayi gari yana azumi. Alfijir ya keto, gari ya waye da azumin shi. In ya so daga nan kuma sai ya tanadi ruwan da zai yi wanka ya je ya yi sallah. In an rasa, ya yi taimama sai je ya yi sallah, amma dai azumin shi yana nan, tun da janabar ta kama shi ne kafin ketowar alfijir. Amma wadda janaba ta kama shi bayan ketowar alfijir, wannan azumi ya ɓaci. Idan janaba ce da mutum yake farke. Idan janaba ce ta mafarki, wannan ba ta karya azumi. Shi yasa mutumin da ya yi mafarki yana saduwa da iyalinsa, ko ya mafarki yana saduwa da mace yana azumi, mai yiwuwa har ya fidda maniyi, amma duk a mafarki, da ya tashi ko da maniyin ya fita da gaske, azuminsa bai karye ba. Saboda me? Saboda mafarki ne, ba a mutum hukunci da mafarki. Wannan abun babu iradarsa, babu irada, ba shi ya so ba, kaddara ce, abu ne zuma a mafarki. Amma wanda ya sadu da iyalinsa ba a bacci ba da gangan, wannan kuma azumi ya kare, sai yi kafara. To a wurin saduwa da iyali, wanda ya yi kuskure ya kusanci iyalinsa da asuba, lokacin da ake sahur sai kusanci iyalinsa, kafin ya gama saduwa da iyali sai alfijir ya keto, bai gama saduwa da iyalinsa ba, yaya hukuncin azuminsa?
Malamai suka ce wannan da ya kai har alfijir ya keto yana kusantan iyali, zai rama azumi, zai kafara, saboda hukuncinsa ɗaya ne da wancan mutumin da ya zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je gida sai ya sadu da iyalinsa da rana a watan Ramadan, sai ya dawo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana cewa shi ya halaka. Manzo Allah ya ce, Me halakar da kai?" Ya ce ya sadu da iyalinsa da rana kuma gashi azumi yake. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "To sai ka yanta baiwa." Da haka dai sai da aka tirsasa maganan kafara. Mahallu shahid shine an ce za a yi kafara. Aka ce mutumin da ya sadu da iyalinsa a irin wannan yanayin, gashi alfijir ya kusa ketowa da asuba, sai ya kusanci iyalinsa, daga nan kuma bai ankara ba har alfijir ya keto, suka ce to sai ya kafara saboda a ja masa kunne gaba kar ya sake. Amma wanda ya sadu da iyalinsa da daddare bai yi wanka ba har alfijir ya keto ya same shi da janaba, har lokacin sahur ya yi da janabar, wannan ya yi sahur ɗinsa ya tashi da azuminsa. Bayan alfijir ya keto zai iya yin wankan shi kuma ya ci gaba da azumi, ba abin da ya taɓa azuminsa. Saboda Aisha ta ruwaito hadisi ta ce haka yana faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, janaba ta kama shi daga iyalansa, a zo yin sahur kuma ya yi sahur ya wuce da azumi, sannan kuma daga baya sai ya yi wanka ya je sallar asuba. Ka kenan abin da ake nuna mana shine yin sahur koda da janaba mutum zai yi babu laifi. Koda da janaba mutum zai yi. Mace ce jinin al'ada ya ɗauke mata, ta tashi da asuba ta ga jinin al'ada ya ɗauke mata, maganan wanka za ta tsaya yi ko maganan sahur kan lokaci ya ƙure? Maganan sahur za ta yi, ko da ba ta yi wankan ba sai ta yi sahur. Bayan ta gama sahur kuma sai a yi maganan wanka, sai a yi sallar asuba. Wadaka wannan shine ka'ida. Allah ta'ala ya samu dace. Haka malam ya ce, wal hamilu idza khafat ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Malam ya ce mace mai ciki idan tana jin tsoron ɗan da ke cikinta zai iya halaka, zai iya fadawa wani yanayi, aftarat, ta sha azumi. Sai ya ce walam tut'im, amma ba ciyarwa za ta yi ba, rama azumin za ta yi, saboda uzurin mai gushewa ne, in ya gushe sai ta rama azumi. A baya idan ba ku manta ba, mun ambaci mutane kusan guda 10 akan azumi, wadda la'alla ɗaya ne daga cikinsu azumi ya wajaba yin shi a lokaci. Mutumin da ya kasance musulmi, baligi, mai hankali, zaunanne ba matafiyi ba, lafiyayye ba marar lafiya ba, in mace ce ba ta jinin al'ada ko jinin biki, tana cikin tsarki, wannan dole mutum yi azumi a lokacin da ake yi. Bayan wannan, yaro ƙarami da ba baligi ba, babu azumi a kansa, shine na biyu. Na uku, wanda bayi da hankali, mahaukaci, babu azumi a kansa. Kuma wa'annan da yaro ƙarami da wanda yake mahaukaci ba za su yi azumin ba kuma ba za su rama ba. Ko da yarantar ta wuce ya balaga, ba zai rama wancan ba. Mahaukaci ko da ya warke ba zai rama shekarun da ya yi baya azumi ba yake cikin hauka. Bayan wa'annan guda uku sai marar lafiya. Marar lafiya da matafiyi an ba su izinin su sha azumi amma su rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wannan za su sha azumin sai su rama. Sannan bayan wa'annan guda biyar din sai mu zo kan wanda yake ya manyanta. Mutumin da ya manyanta ba zai iya azumi ba, tsufa ya kama shi baya iya azumi, ko ta tsufa ba za ta iya azumi ba, wannan an yadda su sha azumi. Idan suka sha azumi sai su ciyar a maimakon azumin nasu. Su ciyarwa za su yi tunda ba za su iya ba, saboda uzurinsu ba mai gushewa ba ne, su sai su ciyar maimakon wannan azumi. Haka marar lafiyan da ake gabai da lafiya amma ya daɗe da jinyar, ana ta fama da magani, ya daɗe da jinyar, babu alamar waraka kusa, irin wannan shi idan ya sha azumi shi ma ciyarwa zai yi ba rama zai yi ba, tunda la'alla uzurinsa na dindindin ne, uzurinsa an daɗe a cikinsa, shi yasa shi ma ramawa zai yi. Sannan bayan wa'annan sai malamai suka ce mace mai ciki da mace mai shayarwa duk suna da uzuri, su ma an ba su daman su sha azumi, Amma idan suka sha azumi sai su rama. Macen da take shayarwa idan bata sha azumi ba, mai yiwuwa ɗan ba zai samu nono ba. Mai yiwuwa idan bata sha azumi ba ɗan ya tsotse ta, za ta galabaita, wannan idan ta sha azumi. Haka mace mai ciki idan bata ci abinci ba za ta galabaita, ko ɗan da ke ciki likitoci sun nuna zai iya galabaita, sai ta bar azumi ta sha azumi, amma daga baya dukkaninsu biyu ramawa za su yi. Sannan na ƙarshe, wanda zai ci abinci don kuɓutar da rai, wani ya fada cikin halaka, wane ya zo ya shiga rijiya ya fito da wani, ko ya shiga ruwa ya iyo ya tsamo wani, amma ba zai iya ba saboda azumi ya galabaitar da shi, sai ya karya azumi, sai ya ci abinci don kuɓutar da rai, daga baya sai ya rama. Wannan ɓangarori da aka kawo su ne waɗanda suke da lalura. Ɓangarori guda tara su suke da lalura akan azumi, su aka ba wa daman su sha azumi. Idan suka sha azumin, ɗayan uku, ko ma babu ramako babu ciyarwa a kansu, ko kuma ya kasance ramako ne ba ciyarwa ba, ko kuma ya kasance ciyarwa ne ba ramako ba. Wanda duk ya ɗauki ɗaya daga ciki, to hukuncinsa sai ya hau kan wannan layi. Wanda yake ramako zai yi, wannan sai ya rama. Wanda yake ciyarwa ne sai ya ciyar. Wanda yake a'a ba ramako ba ciyarwa, shikenan abin ya wuce da haka, kamar yaro ƙarami da mahaukaci. To ita mace mai ciki shine malam ya ce za ta sha azumi idan khafat ala ma fi batniha, in tana tsorace ma cikin nata zai iya shiga halin kakanikayi, tana tsorace ma cikin ita za ta iya galabaita, ko yaron da ke cikin zai iya galabaita saboda bata ci abinci ba. Malam ya ce ta ci abinci, aftarat, ta sha azumi, ta ci abinci, walam tut'im, amma ba ciyarwa za ta yi ba, ita rama azumin za ta yi idan uzurin ta ya gushe. Malamai suka ce duk wanda uzurinsa mai gushewa ne, ramawa zai yi. Wanda uzurinsa ba mai gushewa ba ne a lokacin, shi kuma ciyarwa zai yi. Wanda kuma uzurinsa na yaranta ne, babu ramako babu ciyarwa. Wanda uzurinsa na hauka ne, babu ciyarwa babu ramako, sai dai daga lokacin da mutum ya balaga ko daga lokacin da mahaukaci ya warke, daga nan sai a ɗaura masa alƙalaminsa, sai ya ci gaba da ayyukansa na ibada. To akan wa'annan, duk wanda aka ba ma uzuri na ya sha azumi, sai uzurinsa ya gushe da rana bayan bai tashi da azumi ba, ko bayan ya wuni baya azumin, da rana sai uzuri ya gushe, malamai suka ce babu maganan kame baki ko wani abu, mutum zai ci gaba da cin abincinsa ba wanda ya hana shi. Mai yiwuwa matafiyi ne, ya wuni baya azumi, sai ya dawo garinsu da rana, ya bai tashi da azumi tun da matafiyi ne, yana halin tafiya, sai ya dawo garinsu da rana ko ya dawo da yamma, ba dole ba ne sai ya kame baki, zai iya ci gaba da azuminsa. Mace ce jinin al'ada ya ɗauke mata da azahar, za ta ci gaba da cin abincinta duk da yanzu ta tsarkaka, amma ba za a ce sai. Amma a wurin Malikiya su idan mutum ya dawo daga tafiya, to an fi so a kame, kar ka ci abinci. Mace jini ya ɗauke mata, an fi so ta kame, kar ta ci abinci. Wanda suka ba ma ƙofa shine marar lafiya. Marar lafiya ya warke, ka ce to wannan ya ci abinci babu laifi, amma sauran an fi son su kame a wurin malaman Malikiya. Da wannan kenan idan uzurin mutum ya gushe, ba dole ba ne za a ce a'a mutum wai abin nan sai ya kame. La'alla mace jinin al'ada ya ɗauke mata, a ce sai ta kame daga lokacin da jinin ya ɗauke har zuwa faɗuwar rana. Ko mutum ya dawo daga tafiya, ce dole sai ya kame daga lokacin da ya dawo har zuwa faɗuwar rana. To ina sauƙin da aka yi masa? Dama sauƙin an ba da shi ne, rukhsa ce, shi a ranar baya cikin masu azumi, shi kenan haka zai ci gaba, sai ya rama azumi guda tun da dama sauƙi aka yi masa. Sai malam ya ce wa qad qila tut'imu, duk da wasu sun ce ciyarwa za ta yi, da mace mai ciki da mace mai shayarwa, akwai malaman da suke ganin ciyarwa za ta yi akan wannan uzurin nata, amma malamai mafi rinjaye suna ganin cewa rama azumin za ta yi saboda uzurinta mai gushewa ne, kuma da Allah sai uzurin ya iya dawowa wata shekara. Mai yiwa tana da ciki yanzu ba ta yi azumi ba, sai aka ce ta ciyar ko aka ce ta rama. Mai yiwa bayan sallah sai ta haihu, Wani azumi kafin ya zo, mai yiwuwa ta sake ɗaukan wani ciki, nan ma ce ba za ta azumi ba, za ta rama ba, sai ta yi ta ciyarwa. Shi yasa waɗansu malamai da yawa suka tafi akan cewa rama azumin za ta yi, ba ciyarwa za ta yi ba. Amma malam sai ƙara mana bayani, wa qad qila tut'imu, wasu kuma sun ce ciyarwa za ta yi, ba ramawan za ta yi. Wal murdi'u idha khafat ala waladiha, mai shayarwa in tana tsoro, tana tsorace ma ɗan da take shayarwa, walam tajid man tasta'jiruhu lahu, bata samu wadda za ta ɗauki ɗawainiyar shayar mata ta biya ba. Mun san musamman su Larabawa shayarwa suke. Mace za ta aihu aihuwa 10 ma bata shayar da yaro ko ɗaya ciki ba, duk shayar mata ake. Mu kuma a nan mace in 'ya'ya 13 ta haifa, ita kaɗai take shayar da kayanta, ba mai shayar mata. Mu al'adar mu mace shayar da kayanta take. Su kuma yawanci al'adansu idan mace ta haihu biya ake a shayar. Wadda a ƙasashen Larabawa akwai mata masu shayarwa, akwai gidaje na reno ana shayar da yara. In aka maka aihuwa, yaro da ya ɗan kwana 2 3 sai aka yi shi can, sai a sama masa uwar da za ta shayar da shi, ta ci gaba da shayar da shi a wannan wurin. Ana masa tsafta, ana masa wanka, ana masa wanki, har yaro ya yi wayo, har ya kai shekara 2, har a yaye shi. In ka so a ci gaba da renonsu a wurin, akwai makaranta, sai su sa shi, suna yi, suna neman kuɗi da wannan. Mun sani tun a da su ɗabi'arsu shine matansu ba sa shayarwa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mafi yawa matansu ba su cika tsufa da wuri ba. Mu kuma matanmu a nan, mace ta shayar, tana shayarwa, wani ciki ya sake shiga, tana balle wannan, ta ɗaura wannan, sai ta shekara 7, 8 bata daina shayarwa ba, bata samu hutu ba. Su kuma ɗabi'arsu shine idan mace ta aihu sai dai a yi ta bata abinci, duk ruwan jikinta ya sake dawowa. Mu kuma in ta aihu ruwan jikin ake sake tsotsewa. Shi yasa to su shayarwa suke. To irin masu shayarwa su ba su da matsala. Amma idan ba shayarwa ake ba, sai mace ta ga nonon jikinta baya wadatar da yaro, baya ƙoshi saboda babu nono, ita bata ci abinci ba, bata samu nonon a jikinta ba, malamai suka ce wannan idan yaron zai cutu, an yadda ta ci abinci, an yadda ta sha azumi, ta yi ta shayar da yaronta har sai azumi ya wuce, ko kuma sai yaro ya dan an ga yanayin da ba zai cutu ba, sai ta koma yin azumi. Amma idan ba haka ba, mace ta ci gaba da shayarwa, ai ta ci gaba da shayar da yaronta, tana cin abinci domin ta samu ƙarfin jiki. Yake cewa aulam yakbal ghairaha, ko kuma ta samu mai shayarwa amma yaron ya ƙi karɓar nonon kowace mace, ya zauna kawai sai dai a mai da shi wurin uwarsa. Irin wannan ana samun shi a wurin yara. Wani yaron da zarar an haife shi ba zai karɓi kowa ba in ba uwarsa ba. Wani kuma ba yi da matsala, kowace mace ta zo ta ɗauka ta bashi zai sha. Wani yaron haka yake. Amma akwai yaran da suna da irin wannan cijewan, ba za su sha nonon kowace mata ba sai wacce ta haife su. To idan yaro ya kasance ya ƙi karɓar nonon kowa, kowace mace, sai na uwarsa, to yanzu dole a dawo da yaro wurin uwar. Ko da da tana so a shayar mata da yaron ne, tun da ya ƙi karɓa, to yanzu shayarwa ya zama wajibi a kanta ita, saboda kare rayuwar yaron kada ya halaka. Shikenan sai a dawo shayar da shi, sai a sha azumi, daga baya sai a rama kamar yadda muka karanta a baya. Ma da ya ce aftarat, sai ta sha azumi, wa at'amat, sai ta ciyar a maimakon wannan azumi. Dama a can baya ce mana wakila tut'imu a wurin mai ciki, to a nan ma wurin mai shayarwa sai ya ce wa at'amat, haka sai ta ciyar. Kenan da mai ciki da mai shayarwa hukuncinsu ɗaya ne, ko su a zance mafi rinjaye shine su rama. Idan kuma uzuri ya shigo sai su ciyar. Idan za mu hana zantuttukan duka biyu, yanzu matar da take da irin kunika, tana da ciki, da zaran ciki kafin ta haifi cikin, kafin ta yaye yaro tana da ciki, irin wannan sai kaga ba za ta samu daman yin azumi ba. In ta yi azumi da ciki za ta galabaita, in dai azumi tana shayarwa za ta galabaita. Irin wannan kuma zai iya ɗaukar lokaci, mai yiwa cikin zai iya wata 9, Mai yiwa shayar da yaron da take wancan zai yi watanni, in ka haɗa za ta iya fin shekara tana cikin hidima. Wasu suke ganin a wannan sai ta ciyar a maimakon ta jira za ta rama azumi, saboda uzurinta ya ja lokaci da yawa. Kenan mai ciyarwa, ai wato mai shayarwa da mace mai ciki, wannan dukkaninsu suna da wannan garaɓasar da Allah ta'ala ya musu saboda kula da laluran da suke da shi. Kai kuma ba baka wannan ba, saboda kai ba ciki kake ba, kai ba ka da wannan lalurar. Kai lalurar ka ta tafiya ce ko ta rashin lafiya. In kai rashin lafiya, wannan an yadda ka sha azumi. In kana halin tafiya, an yadda ka sha azumi. Amma saɓanin su wannan ba a baka dama ba, sai dai idan tsufa ce ta zo ta kama mutum. Sannan ita kanta rashin lafiya ta shan azumi, malamai suka ce rashin lafiya kashi uku ne. Akwai rashin lafiyan da ba zai hana ka yin azumi ba, ba za ka cutu in kai azumi ba, da kana rashin lafiya, amma da kai da mai lafiya kusan kamar ɗaya ne. Suka ce irin wannan rashin lafiyar an fi so mutum yi azuminsa. Mutumin da yake da rauni misali a jiki, ko ya yi tuntuɓe, ko mai yiwa yana ciwon ido, ko misali wani ɗan abu yana damun shi, zazzaɓi yana damun shi, amma ba zai hana shi komi ba. A suka ce wannan yayi azumi shine abin da yafi idan bai tsanani ba. Idan ya kai martaba ta biyu, zai iya yin azumin amma zai takura kaɗan. Malamai suka ce abin da ya fi shine ya sha azumi. Zai iya yin azumin duk da wannan rashin lafiya, amma zai takura kaɗan. Suka ce to wannan ya sha azumi shi ya fi. Na uku shine wadda ba zai iya azumin ba saboda jinya. Wannan kam dama ba zai iya ba, ɗaura masa ba saboda bai da lafiya. To wadda ke daraja ta farko, wadda zai iya azumi, zai iya yin azumin, ba zai cutu ba, jinya ce amma ba ta yi tsanani ba, ba za ta taɓa shi, wani abin da ya fi shine azumi. Wadda jinya ce amma in yi azumi zai takura, wannan an so ya sha. Jinya ce da ba zai iya azumi ba, wannan dama ba ɗaura masa ba, shi sai ya rama azumin daga baya idan uzurin ya gushi. Sannan idan mutum ya samu lalura ta shan azumi, sai ya sha azumi, sai wata lalura ta sake shigowa, ya gagara rama azumin, ya gagara yin azumin har abu ya ja, malamai suka ce shine sai ya tashi daga matsayin rama azumi zuwa ciyarwa. Amma rama azumi ba a bashi iyaka. Wannan wayar ba tana damun mu ne ba. Ba a bashi, idan mutum uzurin sai ya tashi daga matsayin uzurinsa na wannan uzurin sai ya koma wani uzuri daban, suka ce to wannan uzurin shi ma za a ɗaura shi. Misali, mutum ne yana halin tafiya sai ya sha azumi. Bayan wucewan watan Ramadan, lokacin da ya so ya rama kuma sai ya haɗu da jinya, jinya kuma sai ta ƙi barin shi, sai ta tafiya har wani azumi ya zo. Yaya zai yi? Malamai suka ce idan har wani azumi ya zo, shikenan sai a wuce. Idan azumi ya zo ya kama, zai iya azumi? Eh, zai iya azumi. Yanzu sai ya yi azumin da ya zo yanzu. Wancan na ramakon fa'iddatun min ayyamin ukhar, ba haddade shi da shekara ɗaya ba, ba haddade shi da shekara 2 ba, ba haddade shi da wannan watannin da ke tsakanin Ramadan zuwa Ramadan ba. Da wannan malamai suka ce mutum zai yi azumin da ya zo yanzu. Idan azumin ya wuce, in ya so sai ya rama wancan azumin da ake bin shi. A wurin Malikiya, idan ya zo ramawa, zai rama ya ciyar matuƙar idan bai da uzuri. Mai yiwa sakaci ne. Yanzu idan Ramadan ta karato, za ka ga tambayoyi sun yi yawa, musamman ga mata wadda suka yi sakaci ba su rama azumi ba. Yanzu ga wani azumin ya zo, wata ana binta azumi 7, wata ana binta azumi 10, yanzu kuma saura kwana 2 a kama azumi. Mai yiwa sai kaga sai lokaci dab da azumi sai ta zo ta ma tambaya, wallahi bata samu ta rama azumin ta ba, azumi 10 ake binta, yanzu ga saura kwana 2, zaka dunkule mata azumi 10 cikin kwana 2 ne? Ba zai yiwu ba. Saboda haka dole sai dai a kama azumin da ita, wannan azumin da ya zo. Wancan da ake binta a wurin Malikiya, idan azumin ya wuce, tun da shi na bara ne, sai ya zamo abu biyu za ta yi: za ta rama azumi ɗaya, ta ciyar da mutum ɗaya a matsayin horo na sakacin da ta yi. Ta.
Ta rama azuminta na biyu, ta ciyar da mutum ɗaya. Ta rama azuminta na uku, ta ciyar da mutum ɗaya. Duk azumi da azumi da ciyarwa za ta haɗa. Suka ce ciyarwan a matsayin jan kunne da horo na sakaci da aka yi ba rama azumi ba. Shi kuma ramakon shi ne haƙƙin da yake kanta. Amma a wurin sauran malamai, ko da azumi ya zo, a iya ramako ne kawai akan mutum. Ya yi sakaci bai rama ba, babu laifi. Suka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar da Allah ta'ala ya faɗi, bai haddade shi da bana ba kawai, bai haddade shi da shekara ɗaya ba. Suka ce ayyamin ukhar zai iya shiga har wata shekara. Saboda haka ko da azumi ya zo, wasu malamai suna ga ba laifi, sai mutum ya yi azumin da ya zo banan, amma dai sakacin da ya yi, sakacin idan dai lafiyar sakalau, suka ce ya yi laifi, amma ba za a ɗaura masa wani abu ba bayan wannan, sai ya zanto sai ya rama wannan azumin bayan azumin nan ya wuce. Wannan shi abin da malamai suke faɗi a game da uzurin da yake zuwa mutane a lokacin da ake azumi. Sannan la'alla mutum zai iya tashi a cikin Ramadan, mutum sai musulunta a cikin Ramadan, yaro sai ya balaga a cikin Ramadan, yarinya sai ta yi jinin al'ada, duk alaman sun balaga, yanzu azumi ya zama dole. Wadda ya wuce a baya ba su yi shi ba, wani malamai babu laifi, saboda lokacin balaga ba ta zo musu ba, dama babu alƙalami a kansu. Daga ranar da balaga ta kama, daga ranar ake kama lissafi. Idan ranar jini ya zo yau da safe ya zo mace, to wannan ranar sai ta rama ta. Shikenan alamar cewa yanzu ta zama baliga. Yaro ya zama baligi a cikin watan Ramadan, daga ranar ake masa hukunci da ranakun da ke gaba sai ya azumce su. Amma abin da bai shafi wannan ba, sauran wanda ya wuce babu komi a kansa. Haka suka ce wanda ya musulunta, idan mutum ya musulunta, iya daga ranar da ya musulunta ake ɗaukar hukunci. Idan mutum ya musulunta yau, ko yaro ya balaga yanzu da rana, suka ce da wanda ya musulunta da wayanda suka balaga sai su kame daga lokacin har zuwa faduwar rana. Wannan shine abin da aka daura musu. Sauran ranaku sai su daura da yin azumin su. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce wa kadhalika shaykhul harim, haka tsohon da ya manyanta ya girma, wanda yake ba zai iya yin azumi ba. Alharimu shine tsohon da ya girma, ya manyanta, ya tankware, ya zama ba zai iya azumi ba. Yut'imu, shi ma ciyarwa zai yi a maimakon azumin da ake na watan Ramadan. An yi azumi ɗaya, an yi azumi biyu, an yi azumi 29 ko 30, shi kenan shi ma sai ya ciyar da mutum 29 ko 30, shi kenan ya gama. Ɗazu muke kawo kissar Anas ɗan Malik, lokacin da tsufa ya kama shi baya iya azumi. Idan aka zo aka kama azumin watan Ramadan, baya azumin, sai yana cin abinci sai an gama. Idan aka shiga watan Shawwal, sai dubi miskinai, sai ya gayyaci mutane gwargwadon azumin da aka yi. Azumi 29 aka yi, sai ya gayyaci mutum 29, sai ya zo ya musu girki, ya kawo musu abinci su ci, ya kawo musu abin sha su sha, kowa ya ƙoshi su tafi. Shikenan ya rama azuminsa. Shikenan ka faɗa aka rawa ta ƙare a rana ɗaya. Suka ce haka tsohon da ya tsufa zai ke yi, ko ya ciyar a rana ɗaya, ko ya ciyar daban-daban lokaci zuwa lokaci. Duk wanda mutum ya yi wannan yana iya wadatarwa. Idan aftara, shi ma tsohon da ya yi zai ciyar ne idan har ya sha azumi. Wa mithluhu man farrata fi qada'i Ramadan. Mun ga maganar Malikiya. Haka misalin wanda yayi sakaci bai rama azumin watan Ramadan ba, hatta dakhala alaihi Ramadanun akhar, har wani azumi ya shigo, shi ma haka zai rama wannan azumin kuma zai ciyar. Wal it'amu fi hadha kullihi muddun, ciyarwa akan dukkanin wannan bayani mudu ɗaya zai bayar, an kulli yaumin ya qadihi, ga duk wunin da zai rama matsayin mudu ɗaya, matsayin wannan tiya ɗaya zai bayar. In azumi 30 aka yi, tiya 30. In azumi 10 mutum ya sha, tiya 10. Duk abin da mutum ake bin sa shine kowace rana matsayin tiya ɗaya. Wa yustahabbu lis-sa'imi kaffu lisanihi, an so ga mai azumi ya kame harshensa, wadda la'alla akan wannan maganar za mu tashi karatunmu mai zuwa insha Allah ta'ala. Za mu takaita haka. Mutumin da yake azumi, a gurguje, ba iya ciki kadai ake tarewa ba, a'a, ana tare harshe, ana tare kunne, ana tare ido, ana tare hannaye, ana tare ƙafafu, ana tare cikin shi kansa, ana tare al'aura.
Duk wa'annan gabbai guda bakwai sai mutum ya tare su shine yayi azumi. Wanda ya bar harshensa a sake, zai faɗi abin da yake so, zai ci naman wasu, zai yi ƙarya, zai yi shaidar ƙarya, duk bai damu ba, wai kuma yana azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan Allah bai damu da ƙishirwar da ya wuni da ita ba, Allah bai damu da yunwar da ya wuni da ita ba, saboda shi bai kare harshensa ba. Babban abin da ake buƙata shine kare waɗannan gabbai da nufin bautan Allah. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu aladan. Abin da muka kuskure kuma, Allah ta'ala ya yafe mana. Muna ga insha Allah ta'ala za mu takaita haka. Idan akwai tambaya sai mu amsa kafin. Alaikum assalam.
Shi bayarwa miskinai kwano 60 da wanda zai biya kafara.
Na'am.
Tsakanin kalan abincin da muke da shi a nan, wanne ne ya fi dacewa mutum zai bayar?
Idan mutum zai ciyar, idan yana da hali ya ciyar da abincin da ya fi kima. Abincin da ya fi kima ake so ka ciyar shine. Amma idan mutum ya ciyar da abincin da ya fi kaskanci, shi ma ya yi. Amma an fi son ka ciyar da mutum abinci mai kyau. Wadda haka idan za ka ciyar da mutum, ka ɗauki irin abincinmu na al'ada, mai yiwuwa sai ka dafa, in dafawa za ka yi. Ka ba da shinkafa ai ya fi ka ba mutum masara. Ka ba mutum shinkafa ai ya fi ka ba shi gero ko dawa. Saboda idan ka ba shi gero ko dawa, akwai ɗawainiyar da sai ya musu, mai yiwuwa sai ya surfa, sai ya niƙa, duk kafin ya dawo masa abinci kai tsaye. To ka ɗauki abincin ka ba shi shinkafa kuma kawai a ruwa zai sa ta ya dafa, ta fi sauƙi. Ko ka ƙauni gari ka ba shi gari a matsayin awu na gari na abinci, wannan yayi. Wanda da ya je shi ma tuƙawa kawai zai, sai maganar cefane. Wasu suna ganin idan kana son kyautatawa, idan ka ɗau gari ka ba wa mutum ko ka ɗau shinkafa ka ba wa mutum, a babi na kyautatawa haɗa masa da kuɗin cefane. Ka ba shi tiya ɗaya ya je ya dafa a gidan shi, la'alla ba da kuɗin cefane ma, haɗa masa da 2,000 ko 3,000 misali, ka ce a je a yi cefane. Wannan shi kenan, cikin murna, cikin farin ciki za mu je su yi abinci cikin wadata. Kaga ka sauke abin da aka yi kuma ka haɗa da ihsani. Amma buƙatan ciyarwan ne kawai abinci, duk abin da ya kasance nau'i ne na abincin mutane ana iya ciyarwa da shi. Allah ya samu dace.
Amma za ka iya ba da shi duka a lokaci ɗaya, ko kai ma baka da ƙarfi, sai ka je ka nemo ɗin kamun ka bayar? Sai misali yanzu za ka ba da buhu ɗaya da kwano 20, in kwano yana ɗaukan mudu 40.
Eh, misali.
To yanzu sai ka nemi kwano 20 ka ƙara kan buhu don ka ba da shi a jimillance. Sannan baka da kuɗin wannan buhun da ma kwano 20, sai ka nema. Za ka iya ba da shi kaɗan kaɗan?
Za ka iya. Yau ka samu ka ba da na mutum ɗaya, wata rana ka samu ka ba da na mutum ɗaya, wata rana ka samu ka ba da na mutum ɗaya har ka gama. Wannan zai yi, wannan ya yi. No.
Kamar maganar misali, mutum yana da ciwo kuma yana ɗauke da
No.